Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya gyara mana gidajenmu, ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa mu da masoyanmu duk inda suke a duniya. Muna miƙa gaisuwa ta musamman ga masoya na duniya da muke ganin saƙonninku, da waɗanda muke dubawa da wanda ba ma iya dubawa saboda aiki, ba wai don mun ƙi ku ba. In kaga ka tura saƙo ba a buɗa ba, to tsakani da Allah ya shiga cikin rububi. Amma ko ta message, text message ko ta WhatsApp, in Allah yadda, in Allah yadda ka tura saƙo, za mu yi ƙoƙarin dubawa. Muna fatan Allah su datar da mu, kuma a ci gaba da yi mana uzuri kamar yadda ake mana. Idan kina so ki gamsar da mai gidanki, sannan ki ji kina sha'awar ƙara gamsar da kanki da mai gidanki, to ga wani sirri da za ku yi amfani da shi. Wannan sirri ne shi ma ta bakin Bahaushe ya ce mujarrabun. Hello? Wannan haɗin yana ƙara son yin jima'i domin sha'awar takan ƙaru ta ɓangarora guda biyu, ɓangaren namiji da ɓangaren mace. Yana sa kuma a ƙara son ƙara yin saduwar, musamman waɗanda suke cewa idan sun yi saduwa sau ɗaya shi kenan, ba su ƙara iya yin wani kuzari, ko kuma ita ta ce ba ta jin ma sha'awar ko da an yi. To ku haɗa wannan fura da zan ba ku, fura ce wadda za ku dama ku riƙa sha. Ke za ki sha, shi ma mai gidan zai sha. Sai a buɗe kunnuwa sosai domin wannan ƙa'ida ta a gudu tare a tsira tare. Abin da ya sa muke ba da gudunmawa da kuma dagewa ga bincike ga wannan nau'in domin illolin da yake haifarwa a cikin ma'aurata. Idan muna ba da magani, za ku ji muna faɗa ne kawai. Amma ina rantse muku da Allah, ina ƙara rantse muku da Allah, da yau Akarami zai fito ya ɗan buɗa muku abubuwan da ake ji a kan matsalar saduwan nan. Za a daɗe, wani zai daɗe yana mamaki. Wani zai ce wai to shi baƙin mutum ba abin da ya kawo shi sai saduwa, ko ita baƙar mace ba abin da take so sai saduwa. Ka san wasu haka suke cewa. Akwai matsaloli da yawa a cikin wannan ɓangaren. Ya kashe aure da yawa, ya ɗauke zaman lafiya ga ma'aurata, ya sa nune-nune ga ma'aurata, ya sa rashin kunya ga ma'aurata, ya sa rashin biyayya ga ma'aurata, ya sa rashin ɗa'a ga ma'aurata. Wannan abin da muke faɗa. Kuma alhamdulillahi, a hakan muna ɗan jefawa, muna ɗan gutsurawa, a hakan ake samun gyara. Kuma ana nan ana gyarawa, kuma Allah shi ƙara gyarawa. Wannan haɗi abubuwa guda biyu za a samu. Abubuwa guda biyu. Na farko za a samu riɗi wanda ake kira simsim, wanda ake kira kantu.
Zan sa hoton shi. Shi ake so a samu. Idan ana da hali sai a sai kwano ɗaya. In ba hali a sai rabin kwano. Ya danganta ga ƙarfin mutum. Domin idan ka yi shi ko kika yi shi, za ki ajiye shi ne wanda za a ci gaba da amfani da shi. Idan aka samu wannan simsim ɗin kan riɗi ɗanyen shi, abin da ake so ki yi na farko shine ki fece shi. Duk wani datti da ke cikin shi a fitar da shi. In akwai tsakuwa a yi ƙoƙari a tsince tsakuwar ko a rege riga. Wannan sai mu mutanen ƙauye, mutanen birni ba san riga ba. Na uku sai a wanke shi. Idan kin wanke shi uwar gida, za ki ɗan baza shi ya ɗan sha iska. Sai ki samu kaskonki sai ki ɗora a kan wuta. Bacin kin sha ɗan sha iskan nan ya ɗan bushe kaɗan, sai ki sa shi a wuta a kasko yadda ake soya gyaɗa. Ita gyaɗa mai gishiri kun san da toka ake soya ta, amma shi haka nan za a sa shi. Ana sa shi dama ba maganar ɗauke abin juyawa saboda zai ƙone. Ana sa shi wutarki ƙasa ƙasa, ba wuta za ki balbala ba. Musamman yanzu kaga kamar gas ake yi. To amma inda ice ne, idan kika hura wutarki ya zama saura gawashi, gawayi, gaushi, garwashi, kawai kika ɗaura kaskonki yayi. Idan ma kuma a yanzu da aka ci gaba da gas ɗin ne za ki sa, za ki rage gas ɗin ki ƙasa ƙasa sai ki zuba. Sai ki riƙa gauraya shi. Kina yi kina gauraya shi, kina yi kina gauraya shi. Za ki ga ya ɗan fara yin ja, ya fara wani ƙanshi, to shi kenan yayi. Sai ki sauke kayanki. In kika sauke shi, mataki biyu ko kuma zaɓi biyu aka baki. Ko dai ki daka shi ya zama gari ko kuma ki amfani da shi a haka. To ya za a yi amfani da shi? Za ki samu cokali uku. Idan haka nan ne za ki amfani da shi zai yi. Idan an daka shi ya ɗan faffashe ya zama gari gari shi ma zai yi. To kowanne kika yi dai abin da ake so shine ki ɗibi cokali biyu, babban cokali na cin abinci biyu. Sai ki samu kofin ki sai ki zuba. Sai ki samu madara ta sachets ta gari in kina da ita. Sai ki samu sachet ɗaya ko ɗaya da rabi yayi. Ko kuma in ba ta sachet ba ki samu cokali biyu babba sai ki zuba. In ta gari ce bacin kin zuba sai ki zuba ruwa. Ruwan kuma ruwan ɗumi sai ki daddama shi. Shi kenan kin gama. Sai ki sha. Yadda kika haɗa haka za ki haɗa wa maigida. Yadda kika haɗa haka za ki haɗa wa maigida. Ke misali kin haɗa naki da yamma irin ƙarfe 5. Shi kuma maigida in ya dawo bayan ya ci abinci sai a haɗa mai nashi sai ya sha. Wannan ita ce furar ni'ima, fura wadda ake damawa wadda take ƙara ma juna sha'awa da kuma son ƙara yin jima'i. Da idan ka yi ba za ka ce ba za ka iya ƙarawa ba. Sha'awarka za ta tabbako. Ɓangaren gari na madara kenan. Idan kuma ta ruwa ce, idan kika samu cokalinki biyu kika zuba, za ki samu ruwa, za ki samu madara ta ruwa gwangwani ɗaya sai ki juye sai ki motsa sai ki sha. Idan ba kya shan madara sosai kina iya sa rabin gwangwani ya ishe ki. Yadda kika haɗa haka za ki haɗa maigida. Idan madara ta ruwa ne gwangwani ko rabi, kowace irin madara indai ta ruwa ce, sai dai ba irin waccan ta Nijar ta 'yan uwanmu ba ta gwangwani mai kaurin nan, wannan ba a sa ta. Lafik kuke ce mata ku mutanen Nijar, lafik, gwangwanin madara irin na lafik ko nuna ko 3 gram irin gwangwani ƙarami, to shi ake amfani da shi. Idan kuma ta gari ce kuna nan da ita kala kala, sai a ɗiba sai a riƙa damawa. Haka za a ci gaba da sha, haka za a ci gaba da sha. Ku za a bamma hukunci. Ta bakin Bahaushe ya ce jiki magayi. Wato kai za ka ga abin da kai da kanka.
Iyaka.